Mutum ne yake da mata guda biyu, kwana biyu biyu yake a kowane gida, sai ya bulaguro da rana, bayan ya yi kwana ɗaya a wani gida. Yanzu idan ya dawo, ina za shi? Inda ya kwana ɗaya nan zai dawo. Haƙƙin mutum baya faɗuwa saboda wani abu da ba shi ya aikata ba. Da ita ce ta yi bulaguro ta tafi, to wannan in ta dawo ta isko wannan ta yi abinci, muddin dai ba da rana ba ne, to sai dai ta jira gobe. Amma shi ne bulaguro kwana biyu ne yake nan, ya yi kwana ɗaya, yanzu sai bulaguro. In ya dawo, ko da bayan wata 6 ne, nan zai zo ya kwana ɗaya, in ya so gobe ya koma can a tsarin da ake yi. Tambaya ta biyu shine cewa ɓangaren mace da take shayarwa, ɗanta yana da wata 3, idan babu ruwan nono da za ta iya shayar da shi, wannan tana iya ajewa ta ciyar, ta yi azumi mai suna kwana mai suna mudu 2 a madadin kowane yini ɗaya. Amma in akwai nono ko kuma yaron yana iya shan kunu ko wani abu, to ita ma azumi za ta yi kamar kowa. Tambaya ta ƙarshe shine cewa wai suna kasuwanci ne da wani, sai yake bin mutumin bashi. Mutumin yana zuwa yana ɗaukan kuɗi yana bi. Yanzu shi ya zama a cikin kayan, a madadin ya saida mishi kaya misali 100,000, sai rinka saida mishi 105,000. Shi da gangam yake yi, yana ƙara mai dubu biyar biyar, yana yi balas, sai da aka zo lokacin da wannan kuɗin da ake bi sun cika, sai ce mai, "Wani, ka biya kuɗin bashin da nake bin ka." Yayi ko bai ba? Yayi. Amma wancan ba haka zai so ba. Bai laifi ba, amma kamata ka bayyana mishi. Ina ba ta fahimta. Kamata ka bayyana mishi, ka taimake shi tunda ka raba shi da bashi. Amma dai ɗan adam yana son bayani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.